Kana ganin fa ana maganar hatta tarbiyyar yara, akwai matakin da zaka yi wa yaro tsawa, zaka yi wa yaro faɗa, akwai matakin da in ya kai wannan matakin ana buƙatar a dinga sirkawa da lallashi da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Wanne ya fi cancanta a gaya masa, da wani irin usulubi ya kamata a masa magana a daidai wannan lokacin? To ɗanka kenan ake wannan maganan, ba dai baban da ya haife ka, ba dai babar da ta haife ka. A ce kowane lokaci kawai baka da sanin me ya kamata ka gaya musu. Inna shaytana, kaga shaydan, yanzagu bainahum, yana kai kawo tsakanin mutane. Inna shaytana, haƙiƙa shaydan, lil insani, kana lil insani aduwwan mubina, game da ɗan adam maki ne a fili, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan magana na ka gaya wa mutane magana da ta dace, ba maganar iyayenka ma ake magana tukunna ba. Kowane category na mutane me ya kamata ka gaya musu? Ayan Qur'ani a can cikin Suratul Baqara, lokacin da Allah ke magana akan alƙawarin da ya ɗauka tsakaninsa da Bani Isra'ila, Allah ta'ala ya ce wa idza akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وقولوا
Wa bizil qurba.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Jazakumullahu khairan. To kenan wancan wa Abdullahi zai zama wa bidul qurba. Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ce wa idza akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila, wa idza akhadna ne ku ka ambata musu lokacin da muka riƙe alƙawarin bani Isra'ila, la ta'buduna illa Allah, kar ku bautawa kowa sai Allah, wa bil walidaini ihsana, iyaye a kyautata musu, wa dhil qurba a kyautata wa dangi, wal yatama da marayu, wal masakin da miskinai. Allah ce wa qulu lin nasi husna, in za ku yi magana da kowa ku tace maganar da za ku faɗa sannan ku gaya musu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga sai da ya faɗi wannan magana ma tukunna, nan za a yi magana da mutane a gaya musu magana da ta dace, sannan ya magana wa aqimu salata, ku tsaya da sallah. Duk sallarka idan baka iya magana ba, har yanzu da sauran magana tukunna, za a biyo ka bashi da yawa. To in ya zan wa sauran mutane, abokananka, ƴan ajinku, yayyunka, ƙannanka, kawunnai da baffannu, da kowane ne za ka yi mu'amala, Allah ce wa qulu nasi husnan. Ina ga baban da ya haife ka, ina ga babar da ta haife ka. Kaga wata yarinya in za a sa ta aiki a gida, an rinka tunanin ta ina za a mata magana ma za a sa ta aikin, saboda kawai za ta ɓata mata rai. Kaga wani lokaci iyaye ne suke aiki, amma yara suna zaune suna kallon fimafimai. Yi ƙoƙari Ramadanin nan in an shiga, duk abin da yake aikinka ne, duk abin da yake aikinki ne a cikin gida ya kamata ki yi, ya zama wajibi ki yi. Da ba kya yin sa, yi ƙoƙari ki fara daga farkon Ramadanin nan, ki yi wata guda car kina yi babin ki wanke wanke, ki yi wata guda car kina wanke mata abin nan tufafinta, ki yi wata guda car ke kike mata miyan kuɓiya a cikin gida. Ki shafe wannan watan kina training wa kanki, training ground na biyayya wa babarki. Na rantse miki da Allah, albarkan da Allah zai sa miki a cikin rayuwarki, kin yi wannan biyayyan kuma a cikin wannan wata mai albarka, ba ƙarami ba ne. Ko da neman miji ne, Allah zai tace miki miji yadda kika bi iyayenki, to sai Allah ya baki miji nagartaccen miji, tsayayyen miji wanda ya iya ɗaukan ki a bayan akan kafaɗarsa. Ya baki mijin da ba zai kora miki zagi ba. Amma biki biyayya wa iyayenki ba. Wannan Indomie wannan ta ce da famun, sai kin ɓata rai, kin tashi kina tsuka, ke an matsa miki, an takura miki.
Ana da shan ruwa amma ba za ki taya ta aiki ba. Yanka dankali wannan da yanka wannan duk ba kiya cikin wannan, ba program ɗinki ba ne. Kina gefe guda kin kwalliya kawai, kina cin cingam, kina kalle kalle, kuma shikenan sai Allah ya ɗauko nagartaccen miji ya miƙa miki. Ƙarya kike yi.
Su ma mazan.
Na rantse miki da Allah ƙarya kike yi. Yadda kika wahalar da iyayenki, to haka za a baki miji. Miji za a miƙa miki wanda zai mugun cin ƙaniyanki, a rasa yadda za a yi a raba auren. Yawwa, yadda kika ji kika sa musu baƙin ciki a cikin ransu, ga ki a gida amma simple aiki ba za ki iya ba. Share falon babanki ba za ki iya ba, na babarki ba za ki iya ba, share kicin ba za ki iya ba. Ina amfaninki a cikin gida in ya zan sai an ɗauko ƴar wanke wanke kina nan a cikin gida? Me amfaninka? Ba za ka iya babanka aiki ba. Kuma kusan ya zama wani irin, what do you call it, annoba ce, wani phenomena ne a cikin irin wannan anguwannin na GRA. Ku yi haƙuri in na gaya muku da capital letters da manyan baƙaƙe. Yara suna wayan garin kaga suna waya babansu biyayya, sun samu wani gun da za su daki hancinsa ne. Yadda za su kwakule shi, to sun samu gurin ne sai su san kwantar da kansu ƙasa saboda su masa mutsumagiya a ƙarshen lokaci. In banda a wannan lokaci da ake ciki a yanzu, yaushe ne aka taɓa samun lokacin da iya ‘ya'ya suke haɗa baki da wasu su cuci iyayensu? Ya haɗa baki da makaniki ya cuci babansa, ya haɗa baki da mai wanki ya cuci babansa, ya haɗa baki da mai abin da mai gini ya cuci babansa, ya haɗa baki da manoma na ainihin masu noma wa babansa ya cuci babansa. Ta ko ina inda aka haɗa shi sai ya cuci babansa. Wannan cases ɗin ba rampant ne, mun yi wannan not once. Baban ya gano, waye ya gano, waye ya gano, wa an zo an yi magana wai ba bashi kuɗi ne. Kuɗinka ne, kuɗinka ne. Shi bai fita nemo kuɗinsa, ya yi gwagwarmaya da ƙarfinsa da wahalansa da wayansa ya nemo kuɗinsa. Haka ne ko ba haka ba? Ya baka kuɗi ba dole ba ne a kansa, kai kuma ka masa biyayya dole ne, ka bi shi dole ne. Ya baka kuɗi in ya ga dama ne. In ka bar duniya gaba ɗaya babanka bai taɓa baka kuɗi ba, Allah ba zai tambaye shi kai ya baka ba ɗanka kuɗi ba. Amma in ka bar duniya baka masa biyayya ba, za ka sha wahala a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. In aka je gaban Allah tashin alkiyama ya zan yana binka wasu canji da ka riƙe masa, za ka ga yadda za ku ƙare da Allah a tashin alkiyama. Ka ga yadda babanka yake nema a yayi musallolinka a miƙa masa. Baban da ya haife ka. Baban da ya haife ka a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ka cuce shi dubu kaza, dubu kaza, dubu kaza, dubu kaza, dubu kaza, duk gashi nan an kawo on record. Yanzu kana ji kana gani babanka zai karɓi sallolin ka ya tafi aljanna. Yanzu budget din Ramadana wani an tura shi a cikin angonni, an tura shi ya je nemo ya yi safi na nawa ne buhun shinkafa za a saya, buhun dankali nawa za a saya, waye waye za a saya, man gyada da man gyada da waye da waye da waye da waye waye, duk ya je ya gaba ya dora abin da zai dora akai. Wannan cewa in ba a nan ba ta ina za mu samu a jikin ubanka mara kunya. Shi yasa idan Allah ya tura ka cikin matsala, fitanka a cikin matsalar na da wahala. Allah, idan ka dubi labarin mutanen nan guda uku da suka je suka fada cikin kogo, da suka fada cikin kogo, dutse daga cikin kogon ya sauko ya toshe bakin kogon. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba da bayani, sun kwanta ne za su dan huta, da dutsen ya toshe bakin kogo, yanzu ba maganar hutu, yanzu ta ina ne za a fita?
Sai kowanne daga cikinsu ya ce babu yadda za a yi mu samu fita sai kowanne daga cikinmu ya duba ayyukan da ya yi saboda Allah, ya roki Allah da wannan aikin, ko Allah zai warware matsalar. Daga cikin abin da ɗaya daga cikinsu yake ba da jawabi, ya ce ya Allah, ina da iyaye guda biyu dattawa, ina da two parents that have attained the old age. Iyayena guda biyu sun girma, ya Allah. Idan na je nemo abin da za a ci ko za a sha a gida, ba na fara ba wa ‘ya'yana, ba na fara ba wa matana, iyalaina, sai na fara ba wa iyayena tukunna. Don bai kamata in kawo wani abu a ce ‘ya'yana da iyalaina suka fara ɗanɗanawa, suka san zaƙinsa, suka san ɗanɗanansa, gabanin a ce iyayena sun fara sani ba. Bai kamata ba. Ya ce wata rana na je na dawo, na samu sun riga sun yi bacci. Na yi tunani ya za a yi. Ga ‘ya'yana da matana suna nan sun jungun jungun suna jin yunwa, yarana suna kama kafana suna kuka. Ka dubi uba saboda yadda ke tausaya wa ‘ya'yansa idan ‘ya'yansa suna jin yunwa, suna cikin halin kuka. Amma ya ce wallahi ba zan iya ba su ba, iyayena ba su taɓa ba tukunna. Ce sai da iyayen suka farka, suka huce daga baccinsu, suka farka, na ba su suka ci suka sha. Ce ya Allah, wannan aiki in na yi ne kai ka ce a bi iyaye, a kyautata wa iyaye, in na yi ne saboda neman yardanka ya Allah, ya Allah buɗa mana hanya mu fita ya Allah. Sai ga dutse nan ya ɗan matsa. Kenan wannan aikin nasa an karɓe shi. Kenan biyayya wa iyaye da kyautata wa iyaye na daga cikin abin da ke warware matsala a rayuwar bawa. Kenan kin kyautata musu, kin musu biyayya, kin ainihin sanya su a gaba zama su ne garkuwar mutum, na sa mutum cikin bala'in da ba zai iya fita ba wallahi. Ba maki wannan taurin kan naki shi yana ki samu miji na gari, shi yana ki samu miji. Ga ki da kyawu, tsalaliyar yarinya, ga kyawu, ga iya tafiya, ga iya cin gam, ga iya kwalliya, ga iya komai da komai, amma wata wacce bata kai ki ba gaja ta samu miji ta yi aure, ke kina nan why? Ga digiri, no job. Ka gama duk zagawa gaba da yamma, babu labari, babu labari. Kin yi Ramadana, a Ramadana kin je kin yi itikafi, an yi qiyamul laili, an yi qiyamul waye waye, an yi waye, an yi waye, an yi waye, an yi sujjada, an yi ta roƙon Allah cikin sujjada, an fashe masa da kuka a cikin sujjada, ya Allah miji, ya Allah miji, ya Allah aiki, ya Allah aiki, ya Allah aiki. Shekaran ka wajen 5 ko 6 kana wannan, shekaran ki wajen 6 zuwa 7 kina wannan, Allah na kallon ki. A'a, dawo tukunna ka dubi dangantakanka da iyayenka wallahi. Ki dawo ki duba da ke da iyayenki ya dangantakan. Haɗa wannan biyayya ɗin wa iyayenki a cikin Ramadana, ka haɗa wannan biyayya wa iyayenka a cikin Ramadana da wannan ƙiyamun lailin, ka ga yadda za ku ƙare da Allah insha Allah. Annabi Yahaya fa da ɗan uwansa Annabi Isa duk sai da Allah ya musu yabo akan wata ɗabi'a guda ɗaya. Allah ya ce ya Yahaya khudhul kitaba bi quwwa.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا.
To ka iso gurin. Wa salamun alaihi.
وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Jazakumullahu khairan. Dukkan ayoyin Qur'ani sun an ajiye su gunda suka dace a ajiye su. Bari ku ji wannan magana. Allah ya ce ya Yahaya, ya kai Yahaya, khudhul kitaba bi quwwa.
Ka riki wannan littafin at-taura da ƙarfi, kai aiki da shi. Wa atainahu al-hukma sabiya, mun bashi annabta tun yana ƙaramin yaro, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa hananan, mutum ne mai tausayi da jin kai, min ladunna, kuma mu muka sanya masa tausayi, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa zakatan, mutum ne mai tsarkin zuciya, mutum ne mai ba da zakka, inji Allah. Wa kana taqiya, mutum ne mai takawa, mai tsoron Allah. Ba mun ga wannan magana ba? Daga cikin alaman takawan mutum, duk takawan mutum dole sai ya zama wa barran bi walidai. Ka gama duk sallarka, ka gama duk azuminka, ka cinye duk itacen garin nan kana asuwaki, na rantse maka da Allah babu ruwan Allah da kai idan tsakaninka da iyayenka akwai kes. Babu ruwan Allah da kai. Ka saya dukkan cocinan garin nan kamar da su masallatai, in dai akwai rigima da kai da iyayenka, kayi a banza. Wa'annan duk aikin ba za su cike vacuum din matsalar da ke tsakaninka da iyayenka ba. Sai kaga wani talakan da bai da wannan damar, bai yi 1 bisa ɗarin abin da kai ba, amma saboda ya rabu da iyayen lami lafiya, kuma yana jin iyayensa ne a cikin ransa, yana farin ciki da su, yana taya su aiki a cikin rayuwarsa. Da wannan Allah tabaraka ta'ala ya sanya ya zo ya wuce ya tafi aljanna, ya barka a can tukunna, kana rigima kai da iyayenka, suna cewa ya Allah kona mana shi a cikin wuta. Saboda haka wa barran bi walidayhi, Allah ce shi annabi Yahaya mutum ne mai tsananin biyayya da kyautatawa iyayensa, wa lam yakun jabbaran, ba mutum ba ne mai girman kai, asiya, mai sabawa Allah tabaraka wa ta'ala. E babu dama a ce mutum ya waye gari yana sabawa iyayensa, baya jin maganar iyayensa, sai ya hada wayannan siffofi guda biyu, sai ya zama jabberi ne. Ya jiji da kansa da ya sanya yake jin shi ya fi ƙarfin ma iyayensa su tankwara shi. Kaga iyaye suna cewa da Allah wancan muna son ki auruwa ne, tana cewa ni ba za a mun dole ba. Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. E baba ta abin da take ce mun, mahaifinta bai gaya mata wa zai aure ta ba. Kawai babana ya kawo ziyara ne kawai shikenan, sai aka koma gefe guda, shi baban ta ce ta ma ya ce ta mu, shikenan magana ta gari. Kawai abin ta sani kawai ran juma'a bayan sallar la'asar kawai aka ce wanke kafanki, ta wanke aka shafa mai, kawai sai aka ce sa takalminki, ashe aure ne an riga an daura.
Ta yana ganin iska.
To
Sun yi lai.
ta yi biyayyan aure har ta bar duniya. Kaga wani sa'i mahaifi ne ga wani ɗan dangi nan an ƙi a aure shi, an rasa mai aurensa misali, ya ɗan nutsu, sai aka zo aka ce ke ki aure shi. Abin da ta duba ba maganar nutsuwansa ko rashin nutsuwansa ba, a'a, wai dan me za a ce mata ita ta aure shi? Ba a bar sun fara magana daga bakin kwalta ba.
Da ba ta san gwada ta.
Eh, saboda ta fi ƙarfin ita a mata irin wannan. Ta fi ƙarfin iyayenta su ce auruwa ne, haka ne ko baka ba? Amma ƙarshe ba ta fi ƙarfin gayu su dinga walagigi da ita kan hanya ba.
Juma yan mata.
Eh. Ba ta fi ƙarfin su dinga mata signal suna mata fito kamar kariya ba. Ta fi ƙarfin iyayenta amma ba ta fi ƙarfin gayu ba.
Allah ya saka.
Saboda haka duk wanda ya ƙi jin bari, to wallahi ba ya ƙi jin hoho ba. Allah. Ba za ka iya cire babban riganka, babarka ta shiga bayan gida tana wankewa, ka ce baba zauna ki huta, ba za na wanke miki ba, za ka iya wannan ba. Ba za ka iya shigowa ka same ta tana yankan alayyaho ka ce baba ba za na taya ki ba, ya haƙuri zauna ki huta, ba za ka iya ba. Shi yasa sai Allah ta'ala ya haɗa ka da wata matar da za ta dinga cin ƙaniyanka. Eh, in bari maku magana da yaren gayu, ta yi muguntun ubanka, ta murƙusa ka sosai, a rasa yadda za a yi a raba ku.
Ya haɗa ka da wata muguwa sosai, ta kai hotonka gurin boka a ɗaɗɗaure ka ta ko'ina baki ɗaya. Duk daga cikin abin da ke kawo wannan matsalar akwai ƙin biyayya wa iyaye, akwai ƙin jin maganar iyaye. To kaga da Allah ya faɗi wannan, sai ya haɗa dangantakan wannan ayar da ayar da ya ce wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Duk wanda ke da wannan halayen ya bi dokokin Allah ya to abun tsoron ran da zai bar duniya, wallahi ba zai bar duniya ba zai kyakkyawan ƙarshe ba. Duk mutumin da ya wulaƙanta iyayensa, duk mutumin da ya ƙi jin maganansu, ba zai yi kyakkyawan ƙarshe ba. Wannan tell everybody with a very highly high voice, announce, tell everybody. Duk mutumin da tsakaninsu da iyayensa akwai rigima, ba su sasanta ba, ba zai yi kyakkyawan ƙarshe ba wallahi. Duniya ba za ta masa kyau ba. Yana da dukkan quality na komai da komai, professionalism ɗinsa a duniyance ta kai ya samu duk abin da ya kamata ya samu, amma wannan ƙin biyayya wa iyaye ɗin da ƙin kyautata musu ɗin nan ya zama bariya tsakaninsa da wannan. To bare yanzu gashi zai shiga cikin watan Ramadana, watan da yanda ake ninninka lada, haka in an saba kuma ake ninninka sabawa. Wani fa da shi da babansa ba, wani fa da shi da babansa ba magana. Yau babansa ya masa faɗa da sai ya fushi. Saboda haka yi waye gari kawai in baban na gida ba zai shigo ba, sai baban ya fita sai ya shigo. Kuma ya zo gidansa ya ci masa abinci, ya kwana a gidansa. Kai, iyaye, Allah saka muku da alkhairi. Frowning face wa iyaye. Kaji wani lokaci babar tana masa magana yana wani bouncing, yana wani bouncing. To ai shi baban ne ya ke gane uwarka. Idiot, hopeless. To wani shi sanya in kai wasa sai ka je ka kare a haka, ya zama faro-faron banza, ya kare tsakin banza, ka tafi a banza da wofi. Ka zo duniya a shirme kuma ka kare a shirme, babu wata buƙata taka da ta biya a duniya. Sannan bayan wannan ka je ka bar duniya babu ba ka yi kyakkyawan ƙarshe ba, ga kuma Allah ta'ala na jiran ka tambayoyi. Idan ka dubi dan uwa na jini wa Annabi Yahaya din, shine Annabi Isa dan Maryamu alaihi salatu wasalam, lokacin da suka yi kicibis da mutanensa, da suka nemi su matsa babarsa da magana, sai musu magana ce qala inni Abdullahi.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Sai ya ce
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Sai ya ce
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Zalika Isa ibn Maryama.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Ma kana lillahi.
ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Allah ya saka mu da alkhairi malam. Lokacin da mutanenta da ta ɗauko shi Annabi Isa a hannu ta taho da shi, suka fara challenging ɗinta, suka fara sa ta a gaba da kalmomi masu zafi, a lokacin Allah ta'ala ya ba shi dama ya yi magana. Inda Allah ya ga dama daga zuwanta kawai sai Annabi Isa ya fara magana yana hannunta, amma sai Allah ya tsai da maganarsa tukunna.
Aka jinkirtar da maganarsa sai da suka yi maganganun da za su yi. Bayan sun gama, sun kai ga matsayin za su ci mata mutunci, to sai aka ba shi dama ya kare babarsa. Ina amfanin ɗan da ya kai matsayin da ya kamata ya saya wa babansa hula, amma ya kasa, kansa ma ya kasa ɗaukar nauyinsa. Bai iya saya wa babansa har yanzu silifas ba. Kana shekara 30, 25, 18, 20, har yanzu naira 200 da zaka sa, zaka ce wa baba ga wannan silifas ɗin sa a kafanki, har yanzu baka iya ba. In ya zan wani daban, idan ka ciyar da shi a Ramadana za a baka ladan azumin irin nasa yadda ya azumi irin nasa. Ina ga babanka ko babarka? Duk arzikin babanka in ya kai gidan samansa ya kai ya taba ainihin sararin samaniyan farko saboda tsayi. Yau idan ka zo ka sayo kubiya, ka sayo dankali ko naira 200 ne, kwai guda uku ka kawo babanka ce wannan da Allah na san a soya baba ne, ya yi buɗe baki da wannan. Ya zo ya zauna ta kawo masa ta ajiye masa, ya kika fara kawo wannan? Ce wallahi ɗanka ne ya soya, ya kawo, ce a soya, ka fara buɗe baki da shi. Wallahi farin cikin da zai ji a jikinsa, a zuciyarsa ba ƙarami ba ne. Sai ya jo kansa cewa ashe za ka iya koda baya nan, ashe ya bar baya. Yayin uwa samari mu sani, ku bani dama in zauna a tsakaninku a matsayin monitor don muku faɗa. Shi aiki na albarka sai an yi ake yin sa, ake samun sa. Haka kawai ka zama kana da albarka ba aiki, ba ɗabi'ar Allah bace, sai ka yi aikin albarka kake samun albarka. Kuma ajin farko na ka samu albarka a rayuwanka su ne wa'annan iyayen naka. Ku da kai sa'a ma ko girma iyayenku suna raye. Mutum ina muna yan mitsitsi, ni babana ya bar duniya, babana ya bar duniya ina dan firamare, babata ta bar duniya ina form 1 ko form 2 a secondary school, duk sun watse sun suka bar mu a duniya. Amma kai yanzu ka kai hankali, ka kai kana da ɗan gemu, kana da gashin baki, ga iyayenka suna raye, wai har yanzu baka kama hanyar aljanna ba, sai yaushe? Wallahi an ja layi an tafi an barka. Allah. Malam Muhammad bin Salim al-Baihani a cikin littafin Al-Futuhatur Rabbaniyya wa Mawa'idul Qur'aniyya, Allah ya saka masa alkhairi, yake cewa yana daga cikin abun kunya na ƙarshe a ce mutum ya samu iyayensa a raye kuma a ji lahira bai tafi aljanna ba. Wannan abun kunyan ya kai matuƙa. Ma'aiki ne fa sallallahu ta'ala sallama ya zo ya hau kan mumbari, ya taka matakan farko ce amin, ya taka na biyu ce amin, ya taka na uku ce amin. Da ya kammala, bayan an kammale sallah an kammale komai, sahabbansa mazajen fama yan jaridan farko suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ji kayi amin amin har sau uku, kuma ba mu ga wani mai magana ba. Yace eh, ina hawa ne kawai, ina zuwa zan hau sai ga mala'ika Jibril ya iso. Yace ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, dan mutumin da aka ambaci sunanka bai yi tiris ya ce ya cika salatin ba, aka ce Muhammad bai iya cewa sallallahu alaihi wasallam ba, to Allah ya kore shi daga rahamarsa. Ka ce amin, na ce amin. Ya ce na biyu, dan mutumin da ya riski Ramadana yana raye kuma bai yi aiki cikin Ramadana irin aikin da aka gafarta masa ba, dan a cikin Ramadana Allah tsaban gafaran da yake ya kai matukan da duk baka tsammani. Abu kaɗan za ka yi kawai za ce a gafarta a yafi, a gafarta a yafi, a gafarta a yafi. Wannan dukkan daren Ramadana, daga shigar Ramadana da rana Sha'aban ne, rana ta faɗi an hangi watan Ramadana, to daga shigan yanayin ya canza. Daga lokacin Allah ke bada gafara tili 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 tili. Wai a ce har an shiga Ramadana an fita, wai kai ba a gafarta maka ba. Kai, babu shakka mutum ya shiga danja. Na uku, ya ce ka ce amin, ya ce na ce amin. Ya ce na uku, mutumin da ya samu iyayensa a bayan ƙasa suna raye, bai musu biyayya irin biyayyen da ya samu shiga aljanna ta hanyarsu ba, shi ma Allah ya kwashe masa albarka. Ka ce amin, na ce amin.
Ka dubi wanda ya addu'an da wanda ya ce amin din. Shugaban mala'iku gaba ɗaya ya yi addu'an, shugaban manzanni gaba ɗaya ya ce amin. Kai in ka shiga cikin wannan cycle ɗin, ai ka shiga wata zawiya a duniya ya kira Bermuda Triangle. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa, "Ala ukhbirukum bi akbaril kaba'ir? Qalu bala ya Rasulullah. Qala al-ishraku billahi wa uququl walidaini." Yace ba zan ba ku labarin manya-manya daga cikin manyan laifuka ba? Wato bayan manyan laifuka, to su a cikin manyan ma su ne a sama, su ne a gaba. Suka ce, ya manzan Allah, eh, gaya mun, gaya mana ya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yace al-ishraku billahi, na farko tarayya wa Allah, shirka wa Allah. Daga wannan uququl walidaini, sai wulakanta iyaye, kin jin maganar iyaye, kin jin maganar iyaye, kin jin maganar iyaye. Me ya amfanin ka a ce mutum saurayi zai zauna a gida, kai ba aiki ba, kai ba noma ba, ka gama makaranta, ka gama wani polytechnic ko ka gama digiri, ba abin da ke, kana zaune a gida kawai. Wai ba za ka iya ɗaukar rigan babanka ka wanke masa ba, sai ya biya kuɗi an wanke masa. Kai yaushe za ka yi albarka? Sai yaushe? Until when? Sai yaushe? Ka samu 500, ka tsaya ana gyaggyara, a gyara, an gyara, an wanke maka takalmi, an wanke. Wani 500 ɗin da ka samu, wani waye naka ya baka ko wani abu, ka samu wani 500 ɗin, yi ƙoƙari ko 200 ne ko 300, ka sayi wani abun da babanka zai yi munna a cikin gidan. Wallahi albarkan ranar in ya ce Allah ya maka albarka, ka riga ka haye. Ka jira kawai lokacin da albarkar za ta sauka. Amma tabbas albarkan da ke fitowa daga bakinsa ba ƙaramin albarka ba, ba ƙaramar addu'a ba ce. Wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, ya ce masa, ya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ka bani izini zan tafi filin jihadi. An shirya za a fita, ya ce to gashi na zo nima a sani ciki. Sai manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ce, a hayyun walidak, iyayenka suna raye? Kenan Annabi ya ga sallallahu alaihi wasallam ya ga ko da baya nan ba matsala, iyayenka suna raye? Ce suna raye. Kala ce fa fihi ma fajahid, ka je ka yi jihadi a cikinsu, je ka ɗauki nauyinsu. In ya zan an tsaye da wani daga zuwa filin jihadi saboda kula da iyayensa dattawa, an ce masa kar ya fita jihadin nan da Annabi zai fita a zamanin Annabin sallallahu alaihi wasallam, amma Annabi ya ce masa dakata, je ka kyautata wa iyayenka, je ka musu abin da suka ce ka yi, ka nisanci abin da suka ce ka bari. Wannan ma in kai wannan ka yi jihadi. Annabi ya gaya masa wannan, ta nan zai samu tafiya aljanna. Kawai shi kenan sai ka zo kai 2022, wani zamani can can bayan Annabi da can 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 baya, lokacin da fitsara ta yawa, lokacin da ya zama ne kamata a yi ta gwagwarmayar neman wannan abubuwa, babanka ya ce maka ga assignment, ga aiki na baka, amma ka tsallake ka tafi, shikenan sai Allah ya baka aljanna. An hana wani zuwa jihadi saboda ya samu aljanna, ya tsaya kiyaye haƙoƙin iyaye. Kai baban ya ce ma zo ka mun kaza, ka tsallake ka ki. Shikenan sai a je lahira sai Allah ce kai ne wani? Sai ni ne wani. Daga ina? Daga jihar Yan Bauchi, ta wani lungu? To zo ga aljanna. You are not serious. Wallahi you are not serious. In ya zan waɗanda suka yi zamani da Annabi, wannan clean zamani ɗin, perfect zamani ɗin, su ma sai sun bi iyayensu. Bare kai da ka zo, ni da na zo a most dirtiest, dirtiest, dirtiest time. Yi ƙoƙari kana shiga Ramadana ɗin nan, daga yau ka fara kintsi da shiri, kana shashare wasu abubuwa. Kana shiga Ramadana, ka yi niyya sosai na biyayya wa iyayenka da kyautata musu da dukkan abin da ka samu, ko naira 100 ne ya shigo cikin aljihunka, saya wa babanka dabino. Ce, umma, ina buƙatar ki fara buɗe baki da wannan. Ka shafa wata gudan nan shar kana training nan yi wa iyayenka biyayya, in Allah ya yarda za ka yi albarka.
Shi biyayya wa iyaye na kankare zunubai da yawan gaske. Bayan kankare zunubai da yawan gaske, yana tarawa mutum ladan da zai biya bashi haɗa a kiyama. Wani mutum ya zo gurin Sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce masa yayi kisan kai, kuma ya rasa yadda zai yi ya warware wannan laifin. Ya ce masa, babarka tana rayu? Ya ce babu ta rayu. Iyayenka? Ce babu ko ɗaya. Sai wani ya ce, me ya haɗa wannan da maganar iyaye? Ce da iyayensa suna raye ne, shi ne kaɗai aiki na alkhairi da in ya ba zama yana yi ya bar duniya zai biya wancan bashi. Ɗaukan rai ba, amma kyautata wa iyaye na warware matsalar, bari wani laifi daban. Ka san dai a duniya ba a yi mugu kamar Fir'auna ba, ba a yi ba. Kuma duk wanda ka ji sai da a ce fir'aunanci yake yi. Da babanka da babarka, kai ka san duk yadda ke jin kamar mugaye ne, ina jin in aka ce sun kai Fir'auna zaka ce kai an kware ka, zaka nemi ka ɗauka kara zuwa kotu. To shi ma wancan Fir'aunan da aka tura masa Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Haruna, sai da Allah ya masa gargaɗi wajen magana da shi. Allah ce faqula lahu qawlan layyina.
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Allah ce faqula lahu qawlan layyina, in kun je in za ku yi magana da Fir'auna, ku tace magana, ku masa magana mai taushi. Wai me yasa za a masa wannan? Saboda shi ya ɗauki shi a gidansa Annabi Musa ya tashi, ba shi ya haife shi ba. A'a, ganin daman Allah ya rene shi ne tashi a gidansa, ya samu wannan alfarman na in za a masa magana kar a zage shi, kar a yi masa magana ana hanci ne ana fushi. Ka sani uban goyonka ne ya riƙe ka. Ma ka ga wata tana magana, wata tana magana ne fa da babarta, amma tana magana ƙasa ƙasa sosai, yadda ka san an saka rago a makogwaranta. Na ce ke zo nan, babar ki ce? Wata ce ta yi shiru, ce je ki ba ta haƙuri. Yi haƙuri, ce ƙarya ke, wannan ba haƙuri ka ba ta ba. Uwarta ba. Ki ba ta haƙuri. Yi haƙuri. Shi sa sai su je su yi aure, ka rasa me ya faru. A'a, duk daga wancan matsalar ne, watakila uwar ma ta manta wancan matsalar ta taɓa faruwa, shi kuma Allah na jiranta da kes ɗin. Lokacin da ta yi aure tana jiran za tana tsammanin za ta samu kwanciyar hankali, to sai kuma Allah ya sako ta ya ba ta wuta sosai. Wani lokaci ka samu uwar ma ta riga ta bar duniya, ballantana a koma a ba da haƙuri, watakila an tuna mai cece matsalar, to yanzu babu uwar a duniya, bare a ce babu ki haƙuri, ta tafi. Ta tafi. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa a hadisi ingantacce, salatatu la yadkhuluna aljanna, akwai wasu mutane, salatatu la yadkhuluna aljanna, akwai wasu mutane guda uku da ba za su shiga aljanna ba. Gaba ɗaya ne koya ne wallahu alam, amma dai annabi ya ce ba za su shiga aljanna ba. Na farko mudmunul khamr, mutumin da ya saba ya zama rayuwar suna cikin rayuwa a cikin buguwa, shaye-shaye, in bai sha ba ba zai yi abin da ya kamata ba, ya ma saba. Allah ka kare mu. Na biyu wal aquli walidayhi, da mutumin da ke saba wa iyayensa, baya jin maganar iyayensa. Na uku wadiyuth, mara kishi, mutumin da bai da kishi, alladhi yaqiru al-khabath fi ahlihi, wanda yana gani ana banna a gidansa, ana abin da ya kamata ya fada, ana kallon abin da bai dace a gani ba, amma ba zai iya fada ba. To wannan shi ma ba zai shiga aljanna ba, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kar ku manta ƴan uwana samari, abokai na samari, annabi cewa yake aljannatu tahta aqdamil ummahat, aljanna na kasan digadigai iyaye mata. Duk mutumin da yake son tafiya aljanna, to aljannansa na kafan, na diddigen babarsa, sai ya je ya zauna a gabansa, a gabanta, ya mata biyayya gadan gadan, ta daga sannan ya saka ya wuce.
Ka gama duk sallan ka, wallahi Allah ba ruwanka da ba ruwansa da wannan sallan tukunna. Sallan sai ya kai, sallan ta kai ka aljanna watan wata rana. Amma at the first instance, shekara 1000 farko ɗin nan sai ka yi shi a cikin wuta. Yinin farko ɗin nan sai ka yi a cikin wuta saboda kes ɗinka da iyayenka. Saboda haka ga Ramadana ya ta shigo, mu faranta musu rai, mu gwada musu soyayya sosai, mu gwada musu ƙauna sosai. Abin da muke da shi na hannu, mu musu alkhairai da yawa gwargwadon abin da za mu iya. Su ga canjin kalmomi a cikin maganganunmu. Mu baje mu taya su ayyuka a cikin gida. Kana samun wani babban gida ne, in uwa ta fara aiki sai ka tausaya mata, ga 'ya'yan suna nan a zaune. Kar ku ce me yasa ba a yi magana a hakokin iyaye ba, 'ya'ya kan iyaye. Wani lokaci can baya mun yi wannan, yanzu ramako muke yi. Dan iyayenka ba su baka hakkinka ba, ba zai hana Allah ya tuhume ka akan hakkinsu ba. Ka ji da kyau, ba zai hana Allah ya tuhume ka akan hakkinsu ba. Ka ba su hakkokinsu, abin da suka rage na hakkokinka ka yafe musu. Sun ma komi tunda suka kawo ka duniya ta hanyar halal. Yau ko babanka ya bar duniya, in an ce wane ne ubanka, sai babbanka ya tsalle ce gani, ni kanin babansa ne, shi babansa ya sha nono ya bar mun. Bai magata ba? Wannan aikin ƙarami ne? Ba ƙarami ba ne. Duk wanda bai san wannan ba, Allah ya sauka, baka taɓa samun kanka cikin wannan rigimar ba ne. Shi yasa baka san wannan case ɗin ba. Na taɓa baku bayanin wani bawan Allah da muka yi makaranta da shi, secondary school muka yi da shi. Na wani lokaci na je lokacin da aka haɗa abin nan, aka haɗa tasha gaba da Central Motor Park nan, lokacin Alhaji waye ne, Alhaji mai auduga ko Dirɓin Bauchi, Allah ya kara masa imani sai ƙarshe mai kyau, kara masa lafiya mai albarka. Na je zan tafi zuwa Makuɗi saboda ina da wani wa a can yake zaune. Sai na haɗu da wani daga cikin ƴan uwa da zai tafi Sakkwato. Mun saba da shi, mun yi secondary school da shi a JSS Gombe. Muna tattaunawa da shi, nake ce masa, sai aka zo aka karɓar kuɗin mota. Ya ce, me za ka je yi Makuɗi? Na ce zan je ne, akwai wani wana ne a can, mun haɗa uba ɗaya da shi. Sai kawai na ga yana hawaye. Ce, brother, me yana kana hawaye? Dan na ce maka ina ɗan uwa da muka haɗa. Ce, ka gani nan, wallahi ba ta hanyar da na zo duniya ba, na zo duniya ta hanyar da bata dace ba. Inda ba din na samu ustazai da suka mutsuka ni ba, wallahi rigimar da babana ta haɗa ni ta samu kashi da ta dinga haɗa mun saboda wannan matsalar, wallahi da na yanka ta. Ta kawo wa rayuwa ta rigima mai yawan gaske. Shi amma sa'ad da ta yi kawai na haɗa ustazai da suka ce har yanzu uwata ce, tana da haƙƙi na uwantaka a kaina. Ya ce, kaga ni ka san ni mu yi makaranta, ko sigari ba na sha. Amma muka kammala makaranta secondary school, na zo Bakas karatu scholarship, aka ce in je waye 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 waye, muka je anguwanmu za a ba da waye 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 waye, mai anguwa ya ce wani kawo babana. Haka da ƙyan ne karatu a Bakas, na samu admission a Sokoto. Can ma na je scholarship, na san abin da zai faru kenan. Saboda haka Allah ya taimake ni na samu wani a cikin gari, ɗaya daga cikin malamai ne, ya riƙe ni, ina ɗaukar nauyin dukkan harkokin boyi-boyi na gidansa, shi kuma yana biya min kuɗin makaranta. Haka muka yi karatu. Shi na dawo gida, na zo na nemi aure a danginta, ita babatawa suka ce in kawo babana. Sun zama ni ba ɗan iska ba ne, ni ba mashayi ba ne, ni ba, amma wai me yasa ban da uba? Su ba su ba wanda bai da uba ba. Sun manta da ƴarsu da ta je ta yi wannan aikin ta kawo duniya. Ya ce sai da na koma can Sakkwatan, da je samu shi uban gidana, na masa bayanin true situation ɗina, ya tausaya mu. Sannan shi a matsayinsa na uban gidana Ya ɗauki ‘yarsa na cikinsa ya bani. Shin kaji ana ta rigima ɗan uba, ‘yan uba, ‘yan uba, uban kuka samu, shi za ku ta rigima. Mu da muke neman uban mu same shi ba, ina muke? To kai da ka zo duniya ta hanyar halal, iyayenka suka maka gata, suka kawo ka ta hanyar halal, baka san wancan kes din ba. Saboda haka ka gode wa Allah da suka zo mata wannan. Saboda haka shi yasa Allah ta'ala, ina jin a cikin wata sura, wannan surar sosul Luqman ne ko ya kuri ka bani shi kafin mu dakata. Allah ce wa wasainal insana biwalidayhi.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا.
Haka ne.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Allah saka mara alkhairi. Allah ce wa wasainal insana biwalidayhi, mun yi wasiya, mun yi fada, mun yi magana mai ƙarfi da umarni mai ƙarfi wa mutum game da iyayensa. Allah ce iyayen nan nasa hamalatu ummuhu, babarsa ta ɗauke shi wahanin ala wahanin, rauni akan rauni, inji Allah. Tun tana iya tafiya ta zan ba ta iya tafiya, tun tana iya cin abinci zan ba ta iya cin abinci, tun haka dai abubuwa iri-iri daban-daban. Watan ta ji kanshin abinci mai daɗi ma sai ga ta yi amai. Wata madadin ta ji kanshin turare ta yi daɗi, ta ji daɗi, sai ta yi amai, sai ta ji ta buɗe masayi da sassafe ta zuƙa, ta ji wata sai ta dama ta matse ƙasa, turɓaya, laka ta tsotse shi, sannan a zauna lafiya. Wata suna iya, ba an matsa mata ba, tana iya yin yini 2 zuwa yini 3 bata ci abinci ba saboda tsoron in ta ci za ta yi amai. Simple water wannan in ta sha a bakinta za ta yi amansa. Wata sai dai kawai yau da gobe a ji a sa mata drip, yau da gobe a ji a sa mata drip. In ba ka ba, in ta kuskura ci abinci tabbas za ta yi amansa saboda ka sauka cikinta. Kuma shi kenan kawai ka zo duniya ka ce ka yi ka ƙi, ka bari ka ƙi bari, shi kenan sai Allah ce maka rayuwanka ta yi kyau kuma ka zo ka shiga aljanna. Ƙarya kake. Saboda haka Allah ce anishkuri, ka gode mun, in ji Allah, ka mun shukura, ka bi umarnina, waliwaldaka da iyayenka. Tsakaninka da iyayenka ba wai ka ce musu na gode ba, ka musu shukura shine ka ji cewa ni'iman nan da Allah ya maka na iyaye ka gode masa, ka ji a ranka Allah ya ma kyauta sosai da ya baka iyaye nagartattun iyaye, ko kuma ya baka iyayen da suka zo da kai duniya ta hanyar halal. Na biyu, abinda Allah ya ce ka musu na biyayya, ka musu wannan biyayyan gadan gadan. Na uku, abinda Allah ya ce ka bari, ka bari. Sannan ka bi su da addu'o'i a cikin rayuwarka. In ka ƙi yin wannan, Allah ce ka sani ilayyal masir, za dai ka dawo zuwa gare ni, kowa zai dawo zuwa gare ni, za ka dawo, za su dawo, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya taimake mu. Yan uwa, ku yi haƙuri mu dakata a haka. Kuma abun nan